Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 29 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Olatunde Rilwan Disu ya lashe takobin ceto ɗalibai da malaman da aka sace a ƙaramar hukumar Oriire da ke jihar Oyo tare da dawo da su gida cikin ƙoshin lafiya ba tare da jikkata ba. Disu ya bayar da tabbacin cewa za a yi amfani da duk wata hanya ta doka don tabbatar da an kuɓutar da mutanen da abin ya shafa, sannan kuma za a ƙarfafa tsaron cikin gida a faɗin ƙasar nan. Wata tawaga daga shalkwatar tsaro ta ƙasa ta kai ziyarar ta'aziyya ga gwamnatin jihar Katsina a ranar Lahadi, biyo bayan kisan da aka yi wa tsohon jami'in wato rundunar Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, tare da bayar da tabbacin cewa ana ƙoƙarin ganin an kama waɗanda suka aikata kisan tare da gurfanar da su a gaban kotu. Tawagar ƙarƙashin jagorancin babban jami'in gudanarwa na shalkwatar tsaro Manjo Janar I.M. Abdullahi ta samu tarba daga mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Faruk Lawal Jobe a matsayin wato a madadin wato gwamna Malam Umar Dikko Raɗɗa da al'ummar jihar. Hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati NSCDC reshen jihar Kwara ta kama wani matashi mai shekaru 21 bisa zargin yin garkuwa da kuma kisan wani ma'aikacin lantarki mai shekaru 60. Wanda ake zargin mai suna Saliu Olanrewaju Mujib an kama shi ne biyo bayan wani bincike da bayanan sirri da hukumar ta gudanar kan sace Mr. Olanrewaju Olusegun Afolabi. A nan kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa an yi garkuwa da wata mata da ta je babbar kasuwar kayan lambu da ke kan titin filin jirgin sama na birnin Benin a ranar Lahadi. Matar ta je kasuwar ne tare da mijinta da 'ya'yanta, inda rahotanni suka ce 'yan bindigar sun isa kasuwar inda suka tafi da ita. Aƙalla mutane 11 ne, ciki har da wata mata mai juna biyu da yara shida, suka mutu sakamakon haɗarin wani wato jirgin kwale-kwale da ya afku a ƙaramar hukumar Makurdi da ke jihar Benue. Haɗarin ya faru ne tsakanin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na daren ranar Asabar, yayin da mutanen ke tsallaka kogi daga Wadata zuwa yankin Daudu da Wada a lokacin da ake tsaka da ruwan sama. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.